الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu ko ya haɗa mu a wannan masallaci mai alfarma, masallacin Bilal bin Abi Rabah. Kamar yadda takarda ta same ni ga ta nan, in ce a yi magana ne akan falala, wato azumi da falalarsa. To, alhamdulillah, abubuwan da suke tattare cikin azumin nan suna da yawa, amma za mu tsakuri wasu ne mu yi magana don ba ƙare su za mu yi ba. Amma dai wannan haɗuwar gaba ɗayan takacokan za ta ƙare ne akan darajoji da wasu abubuwa da ake so a aikata su cikin azumi. Wannan su ne abin da aka fi buƙatar ɗan adam ya aikata su. Wannan ‘yar takarda da ake hannuna, da take hannuna, akwai matsaloli na azumi da suka shafi 183. Wannan duka akan matsalar azumi ne. To amma dai kwata-kwata abin da zan yi magana a kansu shine abu guda 21, idan mun samu mun ƙare su shikenan. Wato saura 100 da wani abu ba za su samu shiga ba, kuma ba zan yi alkawarin zan dawo a kansu ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Saboda kada ma a ce na faɗi abubuwa 183 kuma ban ƙare su ba, ana tsammanin zan dawo, ba dawowa zan yi ba. Zan yi magana akan 21 na falalar wannan wata na Ramadan da wasu abubuwa da suke ciki. Alhamdulillahi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya albarkaci wannan al'umma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya mata gajeren 'yan kwanaki, ita al'ummar ba ta da tsawon rai, domin galibinta shekarunta 70 ne da 60 ko zuwa 100. Waɗanda suka daɗe a duniya suka yi shekara 100, to sun an ba da labarin ma rasuwarsu cewa ake gaskiya sun sha miya. Ana shi ne kamar sun daɗe a duniya. Amma za ka samu al'ummar da ta gabata ana rayuwa shekara ɗaruruwa ma ba wai 100 ba. Da Allah ya taƙaita mana rayuwa ta zama gajeruwa, sai ya ba mu wasu ibadoji waɗanda suke maye gurbin masu tsawon rai, wadda wani mai tsawon rai da zai shekara 200 ko 300 sai ya kasa samun daraja irin taka idan Allah ya maka muwafaka. Wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina tsammani Imam Bukhari ya fitar da shi. Wani bawan Allah, su biyu ne abokai, ɗaya ya mutu a fagen jihadi, wanda ya mutu a fagen jihadi, Ubangiji ya ce darajar sama rayayye ne, kuma ana azurta su. Har ma wani hadisin yana cewa babu wanda zai mutu ya yi fatan dawowa na duniya a raya shi kamar mutumin da ya mutu a fagen jihadi, saboda girman falala da ya gani, saboda ya ƙara wannan aikin. Wannan ya mutu a wajen jihadi, wannan kuma bai mutu ba sai ya rayu shekaru bayan wanda ya mutu a wajen jihadi.
Ya gashi ana nuna masa cewa wanda ya rayu bayan sannan ya fi shi samun wasu darajoji tare da cewa mutuwar shahada yake. Menene sirrin abun? Manzo Allah ya ce ai shi wannan da ya rayu watannin azumi ma da ya samu a rayuwa kusan sun ninka abin da wancan ya samu na girman abin da ya samu na darajar lada. Saboda haka yanzu ga watan nan yana gab da zuwa, kuma ‘yan kwanaki ne suka rage. Duk abin da za a faɗa ɗin nan da gaske ne, babu shakku a cikinsa. Duk abin da ka ji manzon Allah ya yi magana cewa na darajar kaza da gaske ne, sai dai in kasalar ka ta hana ka samu. Kuma daɗin shi Ubangiji ba gwamnati ba ce wacce take gushewa, balle ka ce 2019 kaza ne ai wancan Allah ya tafi, da haka an samu wani. A'a, shi ba haka yake ba, abin nan da ya faɗa haka yake tabbatacce, kuma haka zai dawwama, kuma haka in an mutu za a gani, kuma haka zai yi shari'ar. Don haka ka yarda ka gaskata da abubuwan da ake faɗi. Za mu yi magana a kan shi watan da abubuwan da ake son ɗan adam ya amfana da su a cikin wannan wata, ya mai da hankali a kansu. Su da muka ce kamar guda 21, ka mai da hankali a kan waɗannan abubuwa, tare da cewa da yawa daga cikin mutane ana samun cewa wasu na ganin kamar watan hutu ne yake zuwa. Don haka wani zai ce maka akwai bacci a cikin Ramadan, in ya fara bacci baya tashi sai a zahar. Ai ba gwanin ta kai ba, hasali ma shiriri ta kawai kai. Wani ya ce maka tunda na kwanta ban tashi ba har bayan azahar. Sai ba cewa aka kai ta bacci ba a watan idan ya zo, cewa aka ka tashi ka nema. Neman kuma aljanna za ka nema da ɗaukakar daraja a gurin Allah. Cikin abubuwan da za mu ambata shi ne, malam ya fara magana da cewa inna shahar Ramadana shahrun azimul qadar. Shi watan Ramadana wata ne mai girman daraja. Cikin watanni 12 da Allah yake da su, inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Cewa watanni a gurin Allah guda 12 ne. To a cikin watannin babu watan da ya kai watan Ramadan. Duk da cewa zaka ji an ce maka akwai khairu ayyamid duniya, a cikin ranakun duniya akwai wasu kwana guda 10 da suka fi kowanne daraja. Wannan a wajen wuni ne, amma a wajen dare to babu daren da ya kai daren da ke cikin watan Ramadan, musamman daren Lailatul Qadr. A cikin watanni babu wata da ya kai Ramadan. Cikin annabawa babu annabin da ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A cikin ranaku babu ranar da ta kai Juma'a. A cikin garuruwan duniya babu garin da ya kai Makka. Haka Allah yake bibita abubuwa daban-daban. Shi yasa ya ce wannan wata din yana daga cikin wata wanda suke da girman sha'ani. Faddalahu Allahu ala jami'i shuhuri. Allah ya fifita wannan wata din akan sauran dukkan watanni bi fada'ilin, da abubuwa na falala na girman daraja wanda Allah ya ba wannan wata din. Wa mazaya, kuma Allah ya bashi bambance-bambance, watan yana da bambance-bambance da sauran watanni. Wa khasa'is, yana da wasu abubuwa da suka keɓantu da shi watan, wanda sauran watanni ba su samu ba, wanda laisa fi gairi, wannan keɓantuwa da watan yake da shi, babu wani wata da ya keɓantu da irin waɗannan keɓantattun abubuwa sai shi watan, wannan watan Ramadan. A cikin mutane ma ana samun a fifita wani, haka lamarin yake, ko da sarauta ko da kuɗi ko da ilimi ko da wani abu. Allah yana bambanta fifiko iri daban-daban, kuma duk wanda ya bashi ya bashi ne, saboda abin da Allah ya ga dama kenan.
Wa min fada'il wa khasa'is hadha shahr, yana daga cikin falala da abin da wannan watan yake bantu da shi a cikin wannan wata din. Na ɗaya, malamai suka ce inzalul Qur'an fi Ramadan, saukar da Alqur'ani da Allah ya a cikin watan Ramadan. Saukar da shi a cikin watan Ramadan aka fara, aka saukar da Alqur'ani jumlatan wahida, shine faɗin Allah inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Wani gurin Allah yana cewa fi lailatin mubaraka, cikin dare mai wanda yake da value, shine alqadr, yana da daraja, yana da ɗaukaka. Wani wurin kuma ya ce fi lailatin mubaraka, cikin dare mai albarka. Shi alqur'ani mai albarka ne. Akwai abubuwa waɗanda Allah ya ambace su da albarka. Ya ambaci alqur'ani da albarka, ya ambaci garin Makka da albarka, ya ambaci ruwan sama da albarka, ya ambaci ƙasa tana da albarka. Duka waɗannan Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce suna da albarka. Kuma kowanne ka ɗaga za ka ga irin tashi albarka. Alƙur'ani in kana karanta shi, albarkarsa tana ratsa jikinka. Darajarsa ta kai cewa babu mutumin da yake samun mala'ika ya masa kiss ya tsotsi bakinsa sai mai karatun Alƙur'ani. Ƙur'ani yakan zo ya maka kiss, ya tsotsi bakinka, ya kafa bakinsa a bakinka, duk harafin da ka fito da shi ya shige cikin mala'ika. Alƙur'ani ne kaɗai yake da wannan, banda shi ba sauran wani abu da za ka yi mala'ika zai maka kiss, baka kai ba. Amma kana ɗaukan Alƙur'ani zai fara tsotson bakinka, ya kafa bakinsa a bakinka. Amma ga Alƙur'ani na mutane sun ajiye, wataƙila kai ka fi son budurwarka ta riƙa ma kiss ko? A madadin mala'ika ya maka kiss ko matarka, wataƙila har ka ɗanɗano wajen baki. Da gara mu bar wannan maganar, mu je dai kan Alƙur'ani. Wannan kan dan kowa ma yana da shi ai ko? Waye bai da mata yanzu an? Kowa yana da shi. Mun tashi ka je ka yi kiss, in ma me za ka yi ka je kai ka sani. Allah ya rubuta lada. Yawwa, ka ce amin kawai mu wuce. So saboda darajar Alƙur'ani mala'ika ke ɗanɗana bakin ɗan adam ya yi masa kiss. Albarka ce ta Alƙur'ani. Kuma shi Alƙur'ani karkare na abin da ka iya. Yanzu Allah ya siffanta shi da ruwan sama ne. Idan ruwan sama ya so ya fara ɗil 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 yana ɗigowa, sai ya sauko da yawa, sai ya zamanto ɗil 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 na ƙarshe, wanne ne yake da albarka? Dukkansu masu albarka ne. Da haka komin ƙarancin surar da ka iya mai albarka ne. Alƙur'ani bayi da gefe, kamar yadda ruwan sama bayi da gefe, mai albarka ne. Saboda haka duk abin da ka iya ka yi ƙoƙari ka karanta shi. Daga cikin falalar da Allah ya ba mu wannan wata din shine inzalul Qur'an. Allah ya faɗa cikin suratul Baqara a aya ta 185. Allah yana cewa shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Wa man shahida minkum ash-shahra falyasum. Ubangiji ya ce shahru Ramadan, wato watan Ramadan. An gane? Watan Ramadan alladhi unzila fihi alquran, wanda Allah ya saukar da alqur'ani a cikinsa. Har ma malamai suka tada saɓani a wannan gurin. Allah ya ce shahru Ramadan, wai dole ne kai ma in zaka ambaci watan sai ka ce shahru Ramadan, ko kuma dai kawai kana iya cewa Ramadan? In ka ce Ramadan, suka ce ba haka Allah ya ambaci watan ba. Shi Allah cewa ya shaharu Ramadan, kai ma in ka zo ka ce shaharu Ramadan. Da Hausa kuma sai a ce watan me? Watan azumi? To shi kenan. Eh, Allah ya ba da lada akan abin da aka yi da iya ƙoƙarin fassarawar da aka yi haka. An dai fahimta. Ya ma halatta kawai a hadisin Aisha ka ce Ramadan ya zo, ba sai ka sa shaharu. Saboda manzo Allah ya wata magana sai ya ambaci Ramadan bai ambaci shaharu.
Dan haka ba dole ba ne, kawai kana iya cewa Ramadan ya zo, ko kuma ka ce watan Ramadan, ko ka ce watan azumi. Kalmar Ramadan tana nufin zafi. An gane? Zafi mai ƙonawa. Da kuma me hikimar da yasa za a ambaci wannan wata duk da falalarsa a ce zafi mai ƙonawa? Saboda su Larabawa lokacin da watan yake zuwa ana samun zafi. To sai aka ambace shi da zafi mai ƙonar da zunubi. Kaji zafin inda ya bullo. Zafi ne mai ƙona zunubi. Don haka duk mai azumi zunubinsa ne yake ƙonewa. Duk wahalar da ka sha zunubi ake ƙonawa. Kuma kai kana ganin ya kamata a ji tausayin zunubi ko a ƙona shin yafi? Yawa in kana jin tausayin zunubi to a bar ma kayanka. Ko a ƙona shi? To kaga a ƙona shi kenan shine ya fi. Dan haka watan ƙona zunubi ne. Shi yasa duk wahalar nan da kake sha zunubanka ne suke ƙonewa. Allah yana yafe maka. Shi wannan wata Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, shi watan shi Alƙur'ani shiriya ce ga mutane. Bayani ne na shiriya. Kuma Alƙur'ani rarrabewa ne daga abin da ya shafi ƙarya da gaskiya. Ƙur'ani yana bayyana gaskiya, yana bayyana ƙarya. Ubangiji ya ce wanda rayuwarsa ta kai watan ya zo ya same shi, falyasum, to shi kenan ya ambaci ya yi azumin. Wannan kamar kira ne. Falyasum, sai ka gyara ko ya azumin, ya azumci wannan azumin. Mala ya ce wa inzalul Qur'an fi hadha shahr, saukar da Alqur'ani a cikin wannan wata, ya dullu ala fadlihi wa uluwi sha'ani. Abinda yake nunawa shine yana nuna wannan wata din yana da girman ɗaukaka. Wannan watan yana da girman ɗaukaka kuma sha'aninsa ya kai inda ya kai. Li'anna al-Qur'ana huwa kalamullah, domin Alqur'ani zance ne na Allah. Wa wahayihi al-munazzal, sannan wahayin Allah ne da ya saukar. Wa huwa ashrafu kitabun anzalahu Allah azza wa jalla. Alqur'ani shine mafi girman littafi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar. Wannan al'ummar Allah ya mata gata, don tunda Allah ya yi duniya ya yi manzanni ya rinka turo su, to bai saukar da littafin da yake da girma irin Alqur'ani. Dalilin Alqur'ani da dalilin manzan Allah, Allah ya ambace ku da kuntum khaira ummati, ku ne mafificiyar al'umma. Shaida ce daga Allah, ku al'umma ce fiyayya. Amma al'ummar nan ta kiyaye cuwa-cuwa, inda an ambace ta da mafificiyar al'umma. Duk cuwa-cuwa ka kaurace mata, saboda abin da ke hana mutane wucewa a wajen hisabi ranar tashin alkiyama, cuwa-cuwa da cuku-cuku. Mutane sun yi cuwa-cuwa a wannan duniyar, sai a ce ku dakata. Gashi dai kuna cikin khaira ummatin, amma cuwa-cuwa za ta tsayar da kai. Dan wani hadisin manzo Allah ya ce akwai wasu mutane za su shiga aljanna tsawon lokaci sun ma manta da duniya, sun manta da duk wani hisabi ma, kawai shagalin su suke a gina aljanna. Ka san aljanna duk wani holewa da ka sani akwai shi, tunda har giya ana sha. Wallahi sai dai kawai ba a buguwa. Kuma ga mata kawai in ka gani ka afka ba wani magana. Kaga wannan harka ce ai ba yar karama ba. Duk abin da ka gani kawai ka ci wallahi. A aljanna babu haram, komai ɗebi kawai. Harka ce ba ta wasa ba. Wasu sun je sun shiga sun daɗe sun ji daɗi sun manta, sai ga wani shi kuma sai yanzu ya shiga, sun ce kai daga ina? Sai yanzu aka sake mu saboda ciwa-ciwa. To ka daina ciwa-ciwa wallahi tallahi a duniya. Ciwa-ciwa za ta tsare ka kafin a gama. Wani ya je ya huta ya yi komai duk ya manta da wannan. An canza shi duk ya koma wani santalelen saurayi ɗan shekara 33 kuma ba tsufa. Ga wasu mata kewaye da shi ya hole, ga giya ya sha, ga nama, ga wane ne duka an gama. Sai yanzu kai kake shigo ya kai ba daga ina? Sai yanzu aka sako mai cuwa-cuwa. Wallahi cuwa-cuwa ce malam, a daina cuwa-cuwa da Allah. Kul kake cuwa-cuwa wallahi. Ai dai ka san cuwa-cuwar dai ko? So Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita wannan al'umma da wannan littafin. Walizalika ikhtara lahu ashrafu shuhur.
Bayan Allah ya zaɓa ma wannan al'umma mafificin wannan wata, mafificin littafi, sai ya zaɓa mata mafificin wata. Fa anzala fihi alquran, sai Allah ya saukar da alqur'ani a cikin sa. Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ya faɗa a cikin tafsirinsa a juz'insa na 1 a shafinsa na 282, yake cewa yamdahu Allah ta'ala, Allah ya yi kirari da jinjina da yabo na shaharu siyam a wannan wata din, min baini sa'ir shuhuri, a tsakanin sauran watanni, bi an ikhtarahu min bainihinna li inzalil qur'an al-azim, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya zabi wannan wata mai alfarma da ya saukar da alqur'ani a cikinsa. Shi yasa Sheikh Salih ibn Fawzan ya faɗa a cikin wannan aya mai girma, ya ce zakarallahu li shahr ramadana maziyataini azimatai. Allah ya ambaci wannan wata ɗin da abubuwa guda biyu waɗanda suka bambanta shi da sauran wasu watanni. Abu na farko, maziya ta farko, bambancin da ya nuna na farko shine inzalul qur'anu fi, saukar da alqur'ani da Allah ya a cikinsa. Ba don komai ba, domin Allah ya shiryar da mutane ya kawo alqur'ani, domin Allah ya fitar da mutane daga duhun kafirci zuwa ga haske na musulunci, domin Allah ya nuna musu gaskiya kuma nuna musu barna, ya ɗora su akan gaskiya, domin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya kyautata rayuwar ɗan adam da ibada, domin kuma Allah ya tabbatar masa da samun rabo a gidan aljanna, domin Allah ya rayar da shi rayuwa wacce take mai kyawu a wannan duniya da kuma lahira. Wannan bambanci na farko kenan da Allah ya zuba a cikin Alkur'ani kuma ya saukar da shi cikin wannan wata. Abu na biyu shine ijabu siyamu, sannan sai Allah ya wajabta yin azumin. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Wannan Ubangiji ya ce wanda ya halarci wannan wata ya azumi. Wannan number 1 kenan a cikin abin da Allah ya nuna falalar wannan wata da kuma falalar wannan ibada ta Ramadan. Sai abu na biyu. Abu na biyu shine wujubu siyam fi Ramadan. Wato wajabcin yin azumin a cikin wannan wata na Ramadan. Fadin Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce faman shahida minkum shahra, wanda ya halarci wannan wata daga cikin ku falyasum, ya azumci watan. Wannan umurni ne. Yace wal amru huna lil ijabi wal farida, wato yana nuna wajabci da farlantawa. Dan haka azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunai na musulunci, shi kuma farilla ce daga cikin farillolin da Allah ya farlanta akan bayi. Ya tabbata wajabcin yin wannan azumi cikin Alkur'ani, ya tabbata cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wajibi ne ga mutumin da yake lafiyayye ya azumi, ya balaga da hankalinsa. Sannan ijma'in malamai ya tabbatar da cewa azumin Ramadan wato wajibi ne ga mutumin da ya zamanto lafiyayye kuma baligi kuma mai hankali kuma musulmi. Waɗannan su ne sharuɗa da ake nema: ka zama baligi, ka zama musulmi, ka zama mai hankali, ka zama mazauni, ka zama lafiyayye, ka zamanto ba matafiyi ba. In mace ce ta zama ba ta da jinin al'ada ko jinin haifuwa, to azumi ya wajaba a kai. Kasancewarsa rukuni ne daga cikin rukunan wato musulunci. Abu na uku, wannan wata ɗin ana ɗaure, wato ana buɗe ƙofofin aljanna. Wannan shi ma babu wani wata da aka ce ana buɗe ƙofofin aljanna a cikinsa sai idan watan azumin ya zo. Don haka ya zamanto cewa kowa ya sani yanzu an buɗe aljanna idan watan ya shigo. To idan an buɗe ta kuma me ake so? Shine mutane a shiga. Dan duk ƙofar da aka rufe ba a son ka shiga kenan. Amma in dai an buɗe ta to shine kenan ka shiga. Saboda haka, saboda falala, saboda ayyukan alheri da Allah ya sa, kamar ma mutumin da wannan watan ya zo kamar ma ya shiga aljanna.
Shi yasa malamai suka ƙirga mutuwa cikin watan Ramadan alamomi ne na kyakkyawar cikawa. Wanda duk ga ya mutu cikin watan Ramadan, musulmi ya mutu cikin watan azumi, wasu malamai suna ganin alama ce ta Allah ya masa gaman katar, domin kullun rahama Allah yake saukarwa a cikin watan. Dan haka kenan wannan an karɓi ransa cikin me? Cikin rahama. Dan haka ana tsammanta masa zuwa aljanna. Wannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna falala ce ta wannan wata ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka a ciki. Abu na huɗu shine fihi tughlaq abwabun nar. A cikin watan Ramadan ana rufe kofofin wuta. To wannan ana nuna maka kenan wuta an rufe ta, tunda an rufe ƙofa, so bai kamata wani ya je ya ce sai an buɗe ya shiga ba. Amma kuma za ka ga wasu suna ta ƙoƙarin buɗewa ƙarfi da yaji. An buɗe ƙofar rahama, in ana sallah ba zai zo ba, ba zai yi karatun Alkur'ani ba. Kai wani har cikin azumi ma sata yake, wani har cikin azumi ma yana zina. Kaga wannan ai ƙarfi da yaji yake ƙoƙarin a buɗe wutar jahannama ya shiga. Tunda yadda aka ruwaito cewa wanda ya abu mai kyau za a rubanya masa lada, haka kuma wanda ya mummuna za a ninka masa zunubi. Zina sau ɗaya a cikin Ramadan za ta haifar maka da zunubin zinace-zinace da yawa wanda ba a cikin azumi. Don haka ayyukan alheri da ake yi a ciki ninka su ake. Shi yasa aka rufe ƙofar wuta, kamar ma cewan dai wato ba a son wani ya shiga ciki. Abu na biyar shine fihi tusaffidu shayatin, ay tuqayyad wa tusals. Ma'ana ana sa ma shaydanu da baibayi, ana sa ma shaydanu sasari wanda ake daure su. Mutumin da aka sa masa da baibayi ai baya iya tafiya kai tsaye da sauri. Kamar kenan an taƙaita ayyukan shaiɗan da shi da jama'arsa. Kun san shaidanu musulman su suna musharaka da musulman mutane. Yasa Abu Hanifa yake da ganin cewa in an cika masallaci ana sallah, mutane su daina ɗaukan su ne kaɗai mutane. Akwai mala'iku a ciki ana sallah da su, akwai aljanu ana sallah da su. Haka kuma wurin shaidanci ma. An gane? Shi Allah Tabaraka wa ta'ala waɗannan halittu ne wanda suke gwame da mutane, amma ya hana mutanen su gansu, sai dai su su ga mutane. Saboda haka ana ɗaɗɗaure su. Wasu malamai suka ce ɗaure shaiɗan ba turki ake kafa masa a ce yanzu an ɗaure shi, in ka shiga sasekun duniya ba za a same shi ana masa aiki ba. A'a, ba haka ba ne. Ƙarfin ibada da mutane suke yi da azumin shine kamar an ɗaure shaiɗan ya kasa cin nasara, amma ba wai zahirin yanzu an kama shi an masa turke ba ne an ɗaure shi. Ai a cikin azumin za ka ga wasu suna fashi, za ka ga wasu suna kashe kai, za ka ga wasu suna zina, za ka ga wasu suna sata, amma dai ‘yan kaɗan ne. Galibin mutane in azumi ya kama, ga mutumin da ya saba ma yana ashar, don wasu sun saba suna yin ashar ko? Eh, akwai mutanen da sun saba haka kawai sai ka ji ya ruga ashar. To ina jan hankalinka ka daina sabawa da ashar. Saboda in ka saba da abin mamaki da abin tausayi, duk in ya zo ashar za ka. Ranar mutuwar ka in ka wasa sai ka cika da muna da. So ka saba da kalmomi masu kyau. In ka ga wani abin mamaki ka ce subhanallah. Ka ga wani abu ya kawatar da kai ka ce Allahu akbar. Ka saba da irin waɗannan al'amura. Wannan shine abin da ya kamata ka saba da shi. Galibi za ka ga idan wata ya zo ana ɗaukan azumi ko a majalisi, in wani ya faɗi wata magana sai a ce kai da azuminka. Wannan yana nuna maka shaidan ɗin an rinjaye shi. Amma in ba da azumi ba ne, to sai mutum ya ta shekiyancin zama ba mai cewa wani abu ko? Amma alfarmar watan, alfarmar azumin, alfarmar ibadu sun rinjaye kamar an ɗaure shaidan. Sai ya zamanto kowa ma sai ya zamanto mai faɗakarwa ne, kuma kowa ma ya nesanci abin da suka shafi wato munanan ayyuka. Shi yasa aka ce ana ɗaure shaidanu. Wa yadullu ala ma sabaqa hadisu Abi Huraira radiyallahu anhu. Abubuwan da muka faɗa, hadisin Abu Huraira yana nuni akan abin da muka riga muka faɗi.
Cewa hadisin manzo Allah yana cewa idza jaa ramadanun, an gane? Kun ga nan ba ya ce idza jaa Ramadan, bai ce idza jaa shahru Ramadan. Idza jaa Ramadan, idan Ramadan ya zo, futtihat abwabul janna, ana buɗe ƙofofin aljanna, mai shiga ya shiga, wa ghulliqat abwabun nar, sai kuma a rufe ƙofofin wuta, wa suffidatish shayatin, sai a daddaure shaydanu. Wannan hadisin Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. A wata ruwayar da Imam Muslim ya zo da ita yana cewa futtihat abwabur rahma wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilatish shayatin. Ana buɗe ƙofofin aljanna ko kuma ƙofofin rahama, ana rufewa ƙofofin wuta, ana saka shaidanu cikin sasari a ɗaure su. Waɗannan duka suna nuna mai falalar wannan wata, don haka a yi ɗamara, a yi ƙoƙari a shiga. Abu na shida, cikin wannan wata fihi Lailatul Qadr wa hiya khairun min alfi shahr. A cikinta akwai dare alqadr, shine zaka ce mai daraja ko mai albarka, wato daren da yake da value, iyakar value da girman daraja. Darajar shi wannan daren khairun min alfi shahr, ya fi wata 1000, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a suratul qadar a aya ta 1 zuwa ta 5. Allah yana cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr Lailatul qadri khairun min alf shahr tanazzalu al mala'ikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Waɗannan ayata sun bisa suka je da abi musu. Ubangiji ya ce lallai mun saukar a cikin, wato a cikin dare mai albarka muka saukar da Alƙur'ani. Wa ma adraka ma Lailatul Qadr, wato ma ya sanar da kai Lailatul Qadr. Shi yasa suke ruɗa ƙasar ma gaba ɗaya, saboda duk ruɗu ne. Yanzu ma ruɗun ake ta mana wannan. Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Ubangiji ya ce wannan dare mai albarka ya fi daga wata 1000. Sai ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'iku suna sauka a cikin wannan dare hadda Jibril, shine ruh, bi izni rabbihim min kulli amr, da izinin ubangijinsu na daga kowane al'amari. Sai ya ce salamun, amincin Allah, hiya, ita wannan dare amincin Allah ne a ciki tun daga farkonta hatta matla'il fajr, har sai alfijir ya keto. In ka bi wannan aya sai ka ga da wuya a ce azumi ya zo baka samu Lailatul Qadr ba, da wuya. Tunda daren nan yana farawa ne daga lokacin da rana ta faɗi, kuma inda zaka jibinci cewa da kai za a yi asham kullum, to zaka samu daren Lailatul Qadr. In dai za a samu kullum har watan ya wuce ana yin asham da kai, a yi sallar isha, a yi asham raka'a 10, a yi shafa'i da wuturi da kai, to za ka samu Lailatul Qadr. Saboda Ubangiji ya tabbatar da daren daga lokacin da rana ta faɗi daren ya fara, ba kuma zai ƙare ba sai alfijiri ya keto. To yana da wuya a ce baka samu ba. Don haka akwai alamar cewa za ka samu. Kuma za mu samu a gaba cewa duk wanda ya yi isha, ya yi asham, ya yi shafa'i da wuturi da liman, ba zai juya ya kama hanyar gidansu ba sai an masa gafara. Da saboda haka amma za ka ga kawai daga an yi isha sai wani ya share sai ya fice ce ai nafila ce, kuma in ya je gidan ba yi zai ba. Saboda galibi yanzu ko ba ma watan Ramadan ba, da wuya daidai ne za ka ga an yi sallar magariba mutane suna nafila. Daidai ne a yi azahar ka ga mutane sun tsaya suna nafila. Kawai kowa wani ma da yake waya ce kawai tun ana sallar tana ta tsikarinsa, daga liman ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, shi kenan sai ya ga ya fita ce muna sallah ne.
Daga nan wannan tasbihi ma ba zai ba, ya tafi abunsa. Akwai asara a ciki mal. Wannan lokacin zai iya wuce maka, amma kiran waya ba zai iya wucewa ba. Kaga dama ka fita sai ka kira shi. Amma tasbihi da ayatul kursi da ake dubura sala, wanda manzo Allah ya ce babu abin da zai hana ka ka shiga aljanna in ka tsaya kai wannan abun sai mutuwa. Mutuwa ce kawai za ta hana, za ta raba ka da aljanna. Amma in kana yi ka mutu za ka tafi aljanna. Amma ana sallamewa ya kawai mutum zai daga wayarsa ce muna sallah. Wallahi amma dai na fito. To shikenan za a ci gaba. Shikenan daga nan ka manta da tasbihi da ayatul kursi da duk falalar da aka ce ai. Ka tafi. Wani ko astaghfirullah sau uku da ake astaghfirullah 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 Allahumma anta salam wa minka salam ba zai yi ba. Amma dai ka san Allahumma anta salam, ka san ma'anansa ai ko? Allah kai ne mai aminci a lahira da duniya. Daga gare ka ne aminci yake, ka bani aminci. Yanzu wannan ma ba za ka faɗa ba sai kai gaba. Jama'a fa muna da asara fa. Ko kuna ganin babu asara a cikin wannan? Ita kuma duniya bola ce, ko kana so ko baka so bola ce. Yanzu wannan masallacin idan ya shekara 4 ko 5 ba kuma sa fenti ba, to sai kun gane wannan shimfiɗin in ya shekara 5 ba ku canza shi ba, ba a wanke shi ba, to sai ya dawo ƙazanta. Duniya gaba ɗayan ta bola ce. In kai sabuwar riga in ta shekara 1 za ta tsufa, in kai sabuwar mota ta shekara 4 ko 5 shikenan. Komai da ka sani Allah ya ce bola ne a duniya. Wannan kalmomin su ne gold, su ne zinariya wanda ba sa lalacewa. To galibinmu kuma bolar muke zaɓa. Haka ne? To, wani dai baya son a kushe duniyan nan, amma dai Allah ya ne riga ya kushe ta. Qala Mujahid, Imam Mujahid cewa yake yi, wato amaluha ayyukan da ake a cikin Lailatul Qadr, wa siyamuha da azumin wannan watan, wa qiyamuha da tsayuwar dare da ake na nafilfili, khairun min alfi shahr. Wato yafi daga wata 1000. Sai mala ya ce fallaha fallaha fi hadhihi al-layla. Yace ina hada ku da Allah, ina hada ku da Allah, ku yi ƙoƙarin ku samu daren. Mala ya ce ya hada ku da Allah, ba wani ba ne mai rubutun da yake wannan magana. Kar ka zo ka ce wai ka ji ba mala yana hada mu da Allah. Ni ma karantawa ne kawai. Yace fallaha fallaha, ina hada ku da Allah, ku yi ƙoƙari idan watan nan ya zo ku ribanci wannan daren. Fa innal ibadata fiha, domin ibada a cikin wannan daren, afdalu min ibadati 83 sanata wa 4 ashhur. Yace ibada a cikin wannan daren ta fi daga wata ibadar da ba wannan daren ba, ta ninka ta da shekara 83 da wata 4. Kaji a wannan daren za a baka. Yanzu ɗaya ne a cikin mun nan mutum zai rayu shekara 80. Ba wanda ya sani. Don ba na jin ma yanzu a cikin masallacin akwai mai shekara 80. A ni ina da shekaru da yawa. Wallahi ina da shekaru da yawa. Nan ni ba yaro ba ne. Ka san wasu ba sa son shekaru. Ni wallahi ina da su. Kai kuma da baka so ina ga ka rage ma kanka ko ka zubar da su. Akwai yadda zaka ka rage su ne? Ka yadda kawai kana da shekaru, ni ina da shekaru wallahi. An gane? Na tafi da wasu yara, zan bar karatun zan shiga wani abu. Na tafi da wasu yara a bayana aikin hajji. Zan tafi dawafi, suka ce za su bi, na ce ku zo mu tafi. Muka je ana dawafi. Muka gama aka shiga sa'ayi, aka fara tafiya. Sai wani ya ce kai ku rabu da malam, ya saba ne. Wai a rabu da malam ya saba ne, ya sare. Gashi yaro ne kuma kusan na haife shi. Na ce ai ni da kake gani na da yawan shekarun nan wallahi zan baka kunya, yanzu mun fara trekking. Da yawa ina jin wasu ba za su kama ni ba. Allah kuwa. Ai dai kawai ku zo mu tafi. Kamar dai da hurhura ta kawai yadda ka gani da ita.
Wataƙila furfurar ma ba ta shekaru ba ne, tunda furfura iri uku ne. In faɗa muku ko? Akwai furfura ta halitta, wanda za ka ga ɗan shekara 2 ko 3 yana yi, halitta ce. Akwai furfura ta yawan shekaru, akwai furfura ta nauyi ya maka al'umma, kullum kayan mutane ne a kanka. Ban san a ina za ka sani ba. Tunda ina dawa ba shi da furfura ko ɗaya yanzu haka. Wana ne kuma. Ba ka yi comment ba. Kenan ku zo mu tafi kawai. Kana Mujahid, Imam Mujahid yake cewa kamar yana son ya bayyana mana dalilin da ya sa aka ba wa mutane wannan dare mai albarka. In ka samu ibada ɗaya za a baka daraja ta mutumin da ya tsaya yana bauta shekara 83 da wata 4. Kamar meye dalili? Mujahid ya rawaito hadisi ya ce kana fi bani Isra'il, ya kasance a cikin bani Isra'ila rajulun, aka samu wani mutum ya qumu laila hatta yusbiha. Idan ya fara tsayuwar dare baya yankewa har sai gari ya waye, sai asuba ta keto. Summa yujahidul adu, wa sa'an nan kuma da safe za a tafi da shi jihadi na yaƙar maƙiyan addini bin nahari da rana hatta yumsi, har sai ya kai yamma, kuma da daddare zai tsayuwar dare. Fa fa'ala zalika alf shahr, ya aikata haka tsawon wata 1000. Fa ajaba almuslimuna minhu, sai musulmai suka yi mamaki. Nabi yana ba da labari, sai musulmai suka yi mamaki da wannan mutumin da ya ɗauki tsawon shi wata 1000 yana wannan ibada. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce kai kuma al'ummar ka mun mata alfarmar za ta samu wata 1000, fiye da wata 1000 a dare ɗaya, mun mata alfarma dan kai ya Rasulullah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba mu aiko ka ba sai dan ka zamanto rahama ga talikai. Mun yi ma al'ummar ka falala da alfarma. Ga wani dare kowa ya ƙoƙarin ya tsaya, in kai raka'a ɗaya daidai take da wanda ya yi wata 1000 yana yin sallah. Raka'a ɗaya tal. Jama'a muku alfarma ko ba a muku ba? Ya kamata ku shiga aljanna ai ko? Me yasa za a samu mutum a wuta? Haɓa, ai wannan shi yasa annabi ya ce, yayi wata magana ya ce Allah wa darai, subhanallah. Allah ya tsare mu. Yace Allah wa darai dawa, ya ce da mutumin da munanansa da ake rubutawa ɗai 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 har suka taru suka yawa, saboda rashin kyakkyawansa suka kai shi wuta. Saboda kyakkyawa kowane ɗaya 10 ake bayarwa. Yaya aka yi ka rasa 10 nan kaf baka yin kyawawa, sai ɗaiɗai ɗinka suka taru har suka rinjayi kyawawanka. Ya ce kai wannan rayuwa Allah wa dare duka ba ta yi amfani ba. Balle ka shigo da irin kuma su Lailatul Qadr, irin wannan falala. Ramadan yana zuwa sai kai ta addu'a Allah kai ka Ramadan. Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falala ce wadda Allah yake ba mu wanda ya ga dama. Wallahu zul fadlil azim. Allah ma'abocin falala ne mai girma. An gane wannan daraja ce wadda Allah ya ba wa masu imani. Sai na bakwai, usulul maghfirati liman samahu imanan wa ihtisaban. Wanda duk ya zumci wannan wata akwai samuwar lada, ai akwai samuwar gafara. Allah zai masa gafara ga mutumin da ya azumci watan Ramadan da imani da kuma neman lada. Ya jama'a, watan nan ko dai ya zama 30 ko kuma ya zama 29. Amma manzon Allah ya ba da garanti in dai kai azumi dan Allah kuma ka kiyaye ka'idojin, baka ɓata wannan abun ba. Azumin kadai baka yi sallar dare ba. Azumin kadai Allah ya ce zan gafarta maka. Haka annabi ya ba da labari. Ka yi azumin, don haka ka shiga da yaƙini da imani, Allah zai ba da wannan daraja. Abu na takwas suka ce husulul magfirati liman qamahu imanan wa ihtisaban. Wanda ya tsayi dare kuma ba azumin ba, tunda ai ba azumi da daddare. Wanda ya tsayi dare shi ne yayi nafila, shi ma za mu gafarta masa. Kai nafila da daddare da imani da neman lada, za a baka wannan. To kun ga gafara dan kayi azumi, gafara dan kayi tsayuwar dare. Tsayuwar daren nan ko ka ce tahajjud ko kuma ka ce asham, dukkan su tsayuwar dare ne. Hasali ma a wani gurin asham din ake kira tahajjud, wani gurin kuma a kira tahajjud da asham. To da kowanne kai lada za a baka da gafara. Abu na tara shine husulul magfirati liman qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba. Akwai samuwar gafara ga mutumin da ya tsaya da daddare a lailatul qadr. Tunda daren nan shi kadai ne, idan duk 28 baka yi tsayuwar dare ba, sai a daren lailatul qadr Allah ya maka muwafaqa sai kai tsayuwar dare, to akwai gafara. Yin azumin gafara, yin nafila da daddare cikin sa gafara, yin nafila a daren lailatul qadri gafara. Gafara guda nawa kenan? Kaga zaka iya samun gafara guda uku a cikin watan Ramadan saboda falalashi. Wa yadullu lima sabaqa hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu. Abinda yake nuna mana kan wannan magana da muka yi abubuwa guda uku, hadisin Aba Hurairah wanda ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ya ce man qama lailatul qadr imanan, wadda ya tsaya a daren lailatul qadri da imani da neman lada, ghufira lahu ma taqaddama, an gafarta masa duk abin da ya gabata min zambihi na daga zunubansa. Yanzu daga azumin bara zuwa yanzu zunubi nawa kai? Amma dai na san baka musun cewa kayi zunubi ba, sai dai baka san adadin su ba. Ko da dai ba da gangan ba, wanda watakila wasu kan ma da gangan, in dai ba kaba'irai ne kake aikatawa ba, to azumi yana zuwa ka fara azumi, sannan kai tsayuwar dare na Lailatul Qadr, to duk waɗannan zunuban an shafe su. To wanda ya samu wannan dacen ya mutu, ai kaga ya je lahira bai da zunubi. Haka ne? Ya je lahira bai da zunubi. Shi yasa ake kallon alama ce ta kyakkyawar mutuwa a ce ka mutu cikin watan Ramadan. Sannan sai sake cewa wa man sama ramadana imanan, wanda ya azumci ramadana yana da imani wa ihtisaban, yana mai neman lada, ghufira lahu ma taqaddama min zambi, shi ma an gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata. A wata ruwa da ke cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi, wanda duk yayi tsayuwar dare cikin watan Ramadan, to an gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata. Saboda hadisin Abu Huraira har yanzu wanda ya ruwaito daga manzon Allah, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa as-salawatul khams wal jumu'a ila al-jumu'a wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Salloli biyar daga asuba zuwa azhar, daga azhar zuwa la'asar, daga la'asar zuwa magariba, daga magariba zuwa isha, daga isha zuwa asuba, dukkan sallolin nan kowace wanke zunubin tsakanin take. Kaga kenan hatta sallolin da Allah ya mana ya wajabta mana, duk wanda yayi an wanke zunubin da ya wuce a baya. Juma'a zuwa wata juma'ar tana kankare zunuban tsakanin wannan juma'ar da waccan. Ramadan zuwa wani Ramadan din yana kankare zunuban da ke tsakani na wata 11, matuƙar dai an nisanci manya-manyan zunubai. Babu lokacin da ake samun gafara kamar Ramadan. Abu na goma, wato Kasratul itiqa minan nar, yawan yanta mutane da ake daga barin wutar jahannama idan watan Ramadan ya kawai sai Allah ya ce ka tafi, kai kana da yanci, ba kai ba shiga jahannama, je ka mun yanta ka. Baka ma sani ba sai ka mutu Allah ya nuna maka abubuwa. Ai mun maka yantawa a watan Ramadan a shekara kaza, yanzu kai yantacce ne daga barin wuta, tafi kawai, ba ruwanka da wuta. Amin mal. Saboda haka Allah yana yanta mutane, ana yawanta yanta mutane. Fa Nabi Umama radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa sallama qala lillahi inda kullu fitrin utqa. Manzon Allah ya ce yana kan Ubangiji ya wajabta ma kansa shi Allah dukkan lokacin buɗe baki akwai waɗanda yake yantawa daga jahannam. Kana cin abinci sai a ce an yafe ba, mun karɓi azumin kuma an yafe ma, daga yau ba kai ba wuta, kai yantacce ne. Ina ga kamar wani lokacin idan an ce wai Najeriya in ta samu yanci ranar ta zagayo, masu mulki suna zuwa su ce fursunoni su a zaɓi wasu a ce ku yi gaba ko? Duk da cewa suna da laifi, amma dai yanzu tunda an yafe, na ga wasu manyan barayi ma a ƙasar na an musu afuwa. Ko? Ko? A wannan irin afuwar ta surkulle ne ai. Wannan surkulle ne, ba za a yarda da wannan ba. Wannan surkulle ne kawai. Kawai mutane su cinye dukiyar mutane, kai kadai ka zo ka ce ka yafe musu, kai kuma wa? Ko baka ji ba ne? Ai ba zai yi ba malam. To haka nan Allah yake yi sai ya yanta mutane idan an kai azumi, an sha ruwa. Kun zama na ce abu 21 zan yi magana, kuma 21 ma takaita muku ne don 183 ne. Na ji kuma an fara kira sallah, kada wani ya ce mana wai za a kira sallah. Balle ma abun maganar yana gudu. Idan ka shiga kai ta yi a waje kuma mu ma muna yi. Yanzu kan sai dai yadda ne da ku kawai. Yawwa, ba yadda kuka iya wallahi. Tunda gayyato ne aka yi ba ni na kawo kaina ba. Na ga kawai dole a yi haƙuri da ni. An ce rana ɗaya ta mai gayya ne ko? To shi kenan. Amma dai yanzu an fi ƙarfin mai gayyar ba. Na'am. Wa fi hadisi, ya zo a wani hadisi na daban, idza kana awwalu lailatin min shahr Ramadan, farkon dare ya zo na watan Ramadan, shine a ce maka yau an ga watan. Gobe daren da zai zo shine daren da aka shiga Ramadan. Ana fahimta? Wannan daren na an ga wata ne, saboda shi Ramadan yana lissafi da me kwanaki, yana amfani da rana da daren da aka yi azumi shine daren da yake biyo. Idan farkon wannan daren ya zo, sai a ɗaure shaidanu kamar yadda muka gabatar, a kore shaidanu, a rufe ƙofofin wuta, ba za a buɗe ta ba, sai a buɗe ƙofofin aljanna, ita kuma ba za a rufe ta ba. Sai mai kira ya kira wannan saman duniya, Allah ya turo mala'ika ya shela kawai. Me yake faɗa? Ya bagi alkhair, ya kai mai son alheri, kira ake. Sai mala'ikan ya ce aqbil, bismillah ka fito, mai son alheri ka fito. An gane dukkan inda ake ayyukan alheri, ana kiran sallah, ana wane ne, ana sallar jam'i, ana waye, mutane su fito masu neman alheri. Wa ya bagiyar sharri, ya mai nema makansa sharri, aqsir, ka takaita, ka daina. Saboda walillahi utqa'un minan nar, abin da Allah yake yanzu yanta mutane yake daga barin wuta. Kada kai aikin da za a saka a wuta. Wa zalika fi kulli layla. Wannan fa malam kowane dare sai an yi wannan. Kaga kenan ya kamata ka sa cikin addu'o'inka Allah ya sanya ka cikin waɗanda za a yanta. Ka rinka addu'a in ka zo buɗe baki, ka rinka cikin wannan daren, kullun dare da aka yi buɗe baki sai Allah ya ce a kowane dare akwai waɗanda yake yantawa, kuma adadinsu yana da yawa, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sani. An gane ko? Banda wannan Na 11 shi ne li kulli muslimin fi kulli yawmin an Ramadan da'watun mustajaba. Kowane mutum musulmi Allah ya masa alfarma. Kowane mutum musulmi Allah ya masa alfarma a kowane wuni na watan Ramadan. Amma alfarma kana da addu'ar da za a amsa maka. Alfarma ce. Ka roƙi abin da duk kake so a wuni da kwana. Akwai alfarmar da Allah ya yi zai amsa maka wata addu'a. Alfarma ce, albarkacin watan Ramadan aka yi maka wannan alfarma. Saboda kowa da abin da ya dame shi, ko wani aljanna ta dame shi, wani jari, wani kuɗi yake so, wani ko wata ya gani ta iya ɗaurin kallabi, kawai shi ne abin da ya dame shi, shi dai kawai ya samu wannan. Wani kuma 2027 yake hari, tunda 2023 kam tana gab da rufe ƙofofinta ko? Tunda ai an yi kusan zaɓen aiko? Ita kam na ga duk wanda bai mata shiri ba yana zaune da yana makale, yana jiran 2027. To, Allah ya kyauta. Ku bar wannan kawai mu wuce. To, musulmi yana da wannan alfarmar, wato na za a amsa masa wannan addu'a din. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa inna lillahi tabaraka wa ta'ala utaqa fi kulli yawmin wa layla. Allah yana da waɗanda yake yantawa a cikin dare da wuni a cikin watan Ramadan. Sai ya ce wa inna li kulli muslimin fi kulli yawmin wa laylatin da'awa. Ya tabbata kuma ga kowane irin musulmi a cikin wuni da kwana yana da wata addu'a wacce za a amsa masa. Wannan alfarma ce. Sheikh Salihu ibn Fawzan yake cewa wa min fada'ilis siyami anna ad-du'a as-sa'im mustajab. Yana daga cikin falala addu'ar mai azumi a bar amsawa ce. Shi yasa annabi ya ce inna lis-sa'imi inda fitrihi da'awatun la turad. Lalle mai azumi lokacin da yayi buɗe baki yana da wata addu'a da ba a mayarwa. Yana da addu'ar da ba a mayar da ita, ana amsa masa. To inda dai zarfiya ce a wajen malaman nahwu suka ce lokaci da zai yi buɗe baki. To kenan kafin ka yi buɗe baki ne ko bayan ka yi buɗe baki? Ibnu Taymiyyah ce ka haɗa duka biyu. Lokacin da ka zo buɗe baki ka yi addu'a, bayan ka ci ka ƙoshi kuma ka yi addu'a. In ma a lokacin buɗe bakin ne kafin a yi ake yi, in kuma bayan an ƙoshi ne duka ka haɗa su. Ka haɗa guda biyu saboda lokacin buɗe baki. Yana daga cikin falalar wannan azumi tabbatacce cewa shi azumin nan ashrafu anwa'ul ibada, ya fi kowane nau'in ibada girman lada. Kun fahimta? Ana cewa hajjul mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna. Hajji mabrur bai da sakamako sai aljanna. Shi hajji yana aiki da wuni ne, shi kuma Ramadan yana aiki da dare ne. Falalolinsa yawanci sun fi yawa da daddare, sai ka ji ana magana dare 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 dare. An gane? Ga kuma lokacin bacci yana da daɗi. Qala al-hafiz ibn Rajab, Hafiz ibn Rajab ne yake cewa falamma kana siyamu fi nafsihi mudha'af, yayin da azumin ya zamanto shi karan kansa rubanya shi ake ladansa in ka danganta shi da sauran ayyuka, azumin rubanya shi ake. Dan haka ya zamanto shi azumin maimaituwa yake da rubanyawa saboda girman zamaninsa, saboda girman lokacinsa. Kasancewarsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya farlanta shi. Shi yasa yake cewa abu na 12, ajru siyami bi ghairi hisab. Ladan azumi ana ba da shi ne ba lissafi. Yanzu idan mun yi sallar jam'i nawa ake bawa? Wata ruwaya ta ce 27, wata ruwaya ta ce 25. Amma shi azumi bai da lissafi, ba wanda ya sai tantance maka ladan azumi, babu.
Saboda Allah ya ce shi kaɗai zai ba da abin da zai bayar. To kuma bai bayyana iya adadin abin da zai bayar. Dan haka a yi shi. Na 13 ya ce, yafrahu sa'imu inda fitrihi wa idza laqiya rabba. Mai azumi yana jin daɗi, yana farin ciki lokacin da zai yi buɗe baki. Domin za ga mutane da ‘yan dubinon su a zuzzugune a bakin masallaci. Wannan ya duba time, saura minti 10. In an jima ya sake duba, saura minti 3. Me yake so? Daga an ce Allahu akbar to shikenan. Shi ba Allahu akbar din ma yake faɗa ba, daga tunda dai an ce kwaikwayi mai kiran sallah, dubinon sa yake gatsawa. Ka dai yi sunnar annabi. To yadda kake farin cikin za ka yi buɗe baki, haka daga an tada alƙiyama, haka Allah zai cusa maka farin cikin ka gamu da shi. Kuma ka san ganin Allah ya fi aljanna daɗi. Haka manzon Allah ya faɗi. Dan haka akwai falala mai girman gaske. Allah ba mu dacewa. Ya sake cewa abu na 14, khulufun famin sa'im atyabu min rihil misk. Yawun bakin mai azumi yana da ƙanshin daɗi sama da ƙanshin miski a wajen Ubangiji. Wato Allah yana son mai yin azumi. Shi yasa hadisi da yake nuni akan waɗannan, hadisin manzon Allah da yake cewa kullu amali ibni adam lahu, duk aikin ɗan adam nasa ne, sallarsa tasa ce, hajjinsa nasa ne, karatun alƙur'aninsa nasa ne, zikirinsa nasa ne, salatinsa ga annabi nasa ne, sadar da zumunci duka na bar masa, illa saumu, sai dai azumi. Fa innahu li, shi azumin nawa ne. To kayan Allah ne, ya ce nasa ne. Wancan kan dama yarjejeniya ce an yi an gama, in kai sallah kaza za mu baka, in kai karatun alkur'ani lada 10 ne kowane harafi, in ka je hajji gashi, in kai wane ne kaza, in ka sadar da zumunci kaza, in kai kaza duk kaza. Shi azumi nawa ne, ni kadai na san abin da zan bayar. Ko? Yanzu ko shugaban kasa misali ya gayyace ku dukan ku ga kunan, sai aka ba wannan miliyan 10, wannan ma 10, wannan 10. Nace to kowa ya kama hanya tafi. Sai aka ce wannan shi nawa ne, ku bar da shi ku tafi kawai sai an jima. To ina jin dai za ku fito kuna ɗan gulma ka ce to wannan ba ina ganin shi kam shi wannan ba a san abin da za a yi ba. So Allah ya ce duk waɗancan sauran ayyukan naka ne, azumin nawa ne, ni ne kadai na san abin da zan baka. Allah ya karɓa mana. Wa ana ajizi bihi, ya ce ni ne mai sakamako da shi. Yace wasiyamu junnatun, azumi garkuwa ce. Fa idza kana yawmu sawmi ahadikum, idan ranar azumin ɗayan ku ta zo, fala yarfus wala yaskhab, kada yayi jima'i yana azumi, kada ya ta yaskhab. Yaskhab shine iface iface da kakaci. Ayi haƙuri zan faɗi wata kalma kuma ba wai dan akwai wasu mutane da in an kawo kaya ga mota a tsaye ko za su mata lodi, za ka rinka jin iface-iface da wasu maganganun sakarci-sakarci hakan. Ai an dai gane abin da nake nufi ko wasu maganganu haka ka kasa gane kansu. Wani lokacin ka ji ihu ne, ka ji hayaniya, ka ji wane ne. Wai kada mai azumi ya zamanto yana da irin wannan hayaniyar. Ka zama nitsatsen mutum, ka zama tacaccen mutum nitsatse, ba wanda zai tada hauragiya da hayaniya a guri ba. Fa in sabahu ahadun, idan wani mutum ya zage shi, aw qatalahu, ko ya nemi ya fada da shi, falyaqul inni sa'im, ya ce musu kawai ni mai azumi ne. An gane? Annabi ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la khulufus fami sa'im, yawun baki mai azumi, atyabu inda Allah min rihil misk, ya fi wato abin nan ƙanshin miski daɗi a wajen Allah. Iza ce lissa'imi farhatani yafrahuhuma, mai azumi yana da farin ciki Wadda zai yi farin ciki da su, wato lokacin da zai yi buɗe baki da lokacin da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na 15, as-sa'imina babun fil jannati la yadkhulu minhu wato ghairu. Masu yin azumi akwai wata ƙofa a aljanna babu masu shiga sai su. Wannan ita ma alfarma ce aka yi wa masu azumi, an keɓance wata ƙofa, an gane? Su kaɗai ne za su rinka shiga. Za ga ko a wuraren tarurruka haka, ƙofar da shugaban ƙasa yake shiga ko gwamna daban take, ko ƙofar ya ku bayi kuma daban. So a aljanna akwai wata ƙofa Allah ya ajiye ta ta masu azumi. Masu azumi ne za su shiga ta gurin saboda alfarmar da aka yi musu. Shi yasa aka ce inna fil jannati baban, a cikin aljanna akwai wata ƙofa yuqalu lahu Rayyan, ana kiran sunan ƙofar da Rayyan, babur Rayyan. Yadkhulu minhu sa'imuna yawm al-qiyamah. Ranar tashin alkiyama masu azumi da za su shiga a cikin wannan wato ƙofa din. Kuma idan suka shiga la yadkhulu minhu ahadun ghayruhum, babu wani wanda zai shiga ta wannan ƙofar sai su. Fa iza dakhalu, idan sun shiga ughliqal bab, sai a rufe ƙofar, masu azumi sun wuce. Wannan shi ma na nuna maka alfarma ta masu yin azumi da falala da girman daraja. Abu na 16 shine asiyamu wiqayatu minan nar. Azumi rigakafi ne ko kariya ce daga barin wuta. Azumi yana kare mutum daga barin wuta. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce asiyamu junna wa hisnun hasinun minan nar. Wato azumi garkuwa ce daga barin wuta, sannan tsaro ne mai tsare mutum daga barin wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa azumi garkuwa ce wanda ke shamakance tsakanin mutum daga barin wuta. Salihu ibn Fawzan yake faɗi cewa min fada'ilis siyami annahu yaqi sahibahu mimma yu'zihi min al'asa. Banda ma wannan, daga cikin falalar azumi, mai yin azumi, azumin yana hana mai yin sa abin da zai cutar da shi na daga aikata aikin zulumi. Idan kana yin azumi, to azumin ne yake shiga tsakaninka da aikata laifin da zai iya cutar da kai da zunubin da zai cuce ka ranar tashin alkiyama. Wa ya'mihi min ash-shahawat, sannan azumi yana kare ka daga sha'awa. Galibi kofofin sabo ko aikata aikin sabo daga sha'awa suke tasowa. An gane, sha'awa ita take sa mutum in ba shi da kokobo, ba da kuɗi, yana da sha'awa, to in bai controlling din wannan sha'awar ba sai ya sata. Ta buɗe masa ƙofar da ba ita kenan ba. Sha'awa take sa ɗan adam ya je ya aikata abin da ba shi kenan ba. Wa min azabin nar, sannan azumi yana tsare mutane daga azabar wuta, kamar yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda muka ambata. Abu na 17 shine asiyam babun min abwabil khair. Azumi yana buɗe ƙofofin alheri. Ya zo daga hadisin Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala ala adulluka ala abwabil khairi. Annabi ya ce Mu'adh ibn Jabal, ka saurara mana dora ka akan hanyar alheri, abin da zai ta jawo maka alheri a rayuwa. Qultu bala. Mu'adh ibn Jabal ya ce na'am ya Rasulullah, dora ni. Sai annabi ya ce masa as-sawmu junna, azumi garkuwa ne daga barin wuta. Wa sadaqatu tudfi'ul khati'a, sadaqa tana wato bushe kurakurai, kama yudfi'ul ma'un nar, kamar yadda wato wuta yake ruwa yake kashe wuta. As-siyamu yashfa'u li sahibihi yawm al-qiyamah, azumi yana ceton mai yin sa ranar tashin alkiyama. Wannan tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wannan ita ce ta 18. Manzo Allah ya ce wa as-siyamu wal qur'anu yashfa'ani lil abdi yawm al-qiyamah. Da alqur'ani da azumi suna zuwa su tsaya a gaban Allah su ceci dan adam a ranar tashin alkiyama. Ya qulu siyam, sai azumi yayi magana. Kana tsaye kana jin azumin ka yana magana a gaban Allah. Yana cewa ya Rab, ya Ubangiji na, in ji azumi, mana'atuhu ta'am, ya ce ni azumi ni na hana shi cin abinci da rana. Wa shahawatuhu, kuma ni na hana shi sha'awarsa, ga matar shi amma na hana shi ya jima'i da ita da rana, na hana shi. Fa shafi'ni fihi, ya Allah ba ni shi mu tafi aljanna.
Kana jin azumi ne yake wannan magana. Na haka ka tsaya kai azumi ingantacce, kada ka gwama azuminka da matsalolin da ba su kenan. Wa yaqulu alquran, sai alquran ya ce rab, ya Ubangiji, mana'atuhu an-nawma bil-layl, na hana shi bacci da daddare, yana ta karanta ni. Wannan kuma da yawa ba sa karatun alqur'ani da daddare. Haka ne? Wani aikinsa chatting da daddare, chatting ko cuta, ɗayan biyu dai kam, ko ka yi chatting ko ka cuci kanka, ɗayan biyu zai faru ko? Da masu video call duka sai dare yayi. Wani ma da matar shi sai ga ya ɗan juya mata baya, yana ta yin haka, in ta yi motsi sai ya ɗan kifa haka, kada a ga me yake. Ko ba a gaya ma munafiki ba ne, ai kai ka san dai kayi munafurci ko ba wanda ya ce maka dai akwai munafurci, ai ina ganin dai kai da kanka ma ya kamata ka ce maka kanka ka ɗan yi munafurci ko? Ko ba haka ba ne jama'a? To saboda haka mutum ya daina irin waɗannan abubuwa. Yawa, saboda haka alqur'ani zai zo ya ce mana'atuhu an-naw billahi, na hana shi bacci saboda yayi salloli da ni ko ya karanta ni. Fa shaffi'ni, ka bani ceton sa ya Allah. Qala fayushaffa'ani, sai a bashi ceton wannan mutumin, sai a ba su ceton sa. Da azumi da alqur'ani sai su daga ka kawai, sai ayi tafi da kai aljanna. Kuma dai kai ka san wannan, ga azumi a hannunka na dama, ga alqur'ani, ai kaga abun ya daraja ta kai iyaka, suna tafiya da kai yanzu. Allah ka ba mu dacewa. Na 19 yake cewa wasiyamu la misla lahu, azumi bai da tamka, yafi kowa, duk cikin ibadan nan yafi kowa. Hadisin Abi Umama ta Allah ya daɗe shi ke cewa ya Rasulullah murni bi amrin yanfa'uni Allahu bihi. Yace ya Rasulullah ka umurce ni da wani abu wanda zai amfane ni, Allah zai amfane ni da shi. Kana sai annabi yake masa alayka bisawm, na umurce ka da yin azumi, fa innahu la misla lahu, babu abin da ya kai azumi, babu abin da ya kai azumi. Wannan ba sai Ramadan ba, kowane irin azumi ya shiga ciki. Dan haka ka yawaita azumi. Shi yasa wani hadisi yake cewa wanda ya azumi ɗaya dan Allah, to mun nesanta shi daga wutar jahannama kwatankwacin mil 70. Saboda kai azumi dan Allah sau ɗaya. To in ka jibinci yin sa, wata irin daraja za ka samu? Na 20, wa sawmu babun yu'addi ila taqwa. Azumi ƙofa ce wanda duk ya shige shi, to wannan ƙofar za ta kai shi ga tsoron Allah. Duk wanda ya azumi ya shiga ƙofar da za ta sa shi tsoron Allah. Saboda Alqur'ani ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta muku azumin ne dan ku samu tsoron Allah. Na 21, kuma dama na ce 21 ne ko? Wa kullama aksara al-mar'u min as-siyami ba'ada Allahu bainahu wa bainan nar. Duk yadda dan adam ya yawaita azumi, to iya yawan yadda Allah zai nesanta shi daga barin wuta ke. Yawan azuminka, yawan nisanka daga barin wuta. Hadisin Abi Sa'id radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ma min 'abdin yasumu yawman fi sabilillahi ta'ala. Babu wani bawa, ba ambaci sunan kowa ba, kawai ba wani bawa daga cikin musulmai wanda zai yi azumi ɗaya tal dan Allah, illa ba'ada Allahu bi dhalika al-yawmi wajhahu minan nar 70 kharifa. Sai Allah ya nesanta wannan bawan Allah, ya nesanta fiskarsa daga barin wutar jahannama kwatankwacin mil 70. Fa hadha fi siyami yawmin wahid. Malai ce wannan fa azumin wuni ɗaya ne za a maka wannan. Fa kaifa biman sama yawman, to yaya zaka kwatanta da mutumin da zai yi azumi yau wa afṭara yawman, yayi azumi kuma ai ya ci abinci gobe, yau yayi azumi gobe ya sha ruwa, ko kuma aw samal ithnain wal khamis, ko kuma a ce yayi azumin Litinin da Alhamis, wa salasatu ayyamin, ko kuma a ce yana yin azumi uku uku min kulli shahrin, a kowane wata. An gane?
Malam sai ya jan hankali. Kafin ya jan hankali, akwai hadisin da ba mu karanta ba, shine hadisin falalar asham da shafa'i da wutiri tare da liman. Ku yi haƙuri, dukkan mutumin da ya zo aka yi sallar isha da shi a watan Ramadan, ya yi sallar asham, ya yi haƙuri a shafa'i da wutiri da shi. Ko da kuwa za ka tashi cikin dare, ka yi haƙuri a yi da kai. Saboda manzon Allah ya ce wanda ya zo aka yi a isha da shi, aka yi asham da shi, aka yi shafa'i da wutiri da shi, ba zai juya ya fita daga masallaci ba sai Allah ya yafe masa zunubansa. Don haka za ga wasu daga an yi asham sai ya fita, to baka cika sharadi ba. Kuma manzon Allah ya ce wanda duk yayi wannan, sannan ya ji da daddare yana so ya nafila, ya tashi ya nafilfilinsa, kada ya maimaita wutiri. Mafita ta samu ko bata samu ba? Ta samu. Mai ganin ma cewa dama wai ba zai tsaya a shafa'in da wutiri ba, gadararsa shine zai je shafa'i da wutiri a gida. To ka yi wannan, wanda duk yayi tare da liman, ƙararra manzon Allah ya ce sai ka yi tare da liman. Tare da liman a masallaci ku yi isha, ku yi shafa'i, ku yi asham, ku yi shafa'i da wutiri, ka juya ka fita, to ka juya ne akan an gafarta maka zunubanka. In ka samu dama da daddare ka tashi kai na filfilinka. Inna hadha shahru fursatun la tu'awwad. Jama'a, wannan wata din dama ce wanda in ta kubce ba za ta taba dawowa ba. An gane? Fa ahsinu, ku kyautata, Allah ya muku rahama. Ku kyautata aiki a cikinsa. Ku yi ƙoƙari fi ɗa'atillahi wal ibada, ku yi ƙoƙari wajen yi ma Allah ɗa'a da ibada. Ku ribanci lokutan ku da za su zo a cikin wannan wata. Allah zai kusantar da ku zuwa gare shi. Ku kusanci Allah da salloli, ku kusanci Allah da yin azumi, ku kusanci Allah da yin sadaka, ku kusanci Allah da karatun Alƙur'ani, ku kusanci Allah da zikiri, ku kusanci Allah da yin addu'a, ku kusanci Allah da umarni da abu mai kyau, ku kusanci Allah da hana munanan ayyuka, kada ku aikata su. Ina tsoratar da ku ya ku mutane da kuke sauraro na, ina tsoratar da ku da dukkan abin da zai jawo maka fushin Allah, kar ka yadda. Duk abin da Allah zai sanya kai yayi fushi da kai, ina tsoratar da kai, kar ka yadda. Kar ka yadda ka halattar ma kanka fushin Allah, duk yadda za a yi. Ina gaya muku wannan. Kowa ya ji ko? Kar ka yadda ka aikata abin da Allah zai fushi da kai. Ka kusanta kanka da Allah, zai maka rahama. Kada ka yadda ka kusantar da kanka ko ka fusata Allah da abin da zai ma fushi. In Allah ya fushi da kai, ka gama yawo. Kada kuma ka yadda ka yi barna a bayan ƙasa ta hanyar aikata aikin zunubai, ta hanyar saba ma Allah, ta hanyar saba wa manzon Allah. Ku yi ma Allah da'a, ku roƙi Allah alheri, ku yi ma Allah kyakkyawan zato, Allah zai yafe maka. Kada ka yi tsammanin Allah ba zai yafe ma ba, ka yi tsammanin gafara a wajen Allah. Ku tuna, ya ku mutane, akwai waɗanda suka yi azumi bara tare da mu, amma wani Allah bana ba za a yi da su ba. Kuma cikinmu nan ba wanda ya san za a yi azumin Ramadan da shi a waɗannan kwanakin da suka rai. Idan Allah ya yi maka muwafaka ka isa wannan lokaci, to kai waɗancan abubuwa. Ku yi riƙo, ku tabbatar da abin da kuke na azumi, wato abin da Allah ya ce ku yi kuke. Wala Allah mu waye gari wasu daga cikinmu gawawwaki ne cikin kabarurrukansu. Don haka mutum ya yi ma kansa burin alheri. Sannan kuma ku tuna matsayarku a wajen mutuwa.
Tana zuwa ne ba tare da zato ba. Tana ɗaukan jinjiri, tana ɗaukan ƙanƙanin yaro, tana ɗaukan tsoho, tana ɗaukan taurayi, tana ɗaukan mai ƙarfi. Don haka kowa yi ba kansa faɗa. Da yawa waɗanda ba su da lafiya kuma sun rayu tsawon lokaci, da yawa kuma lafiyayyu suka mutu. Don haka mu roƙi Allah alherinsa, kuma mu saka wannan ƙasar cikin addu'a. Domin ana cikin wani irin hali da ake buƙatar yin addu'a. Allah ya taimake mu, Allah ya muku albarka, Allah ya sa abin da muka faɗi ya zama daidai, abin da muka kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar tambaya ko guda ɗaya ko biyu haka malam. Wannan ya ce yana ma addu'a Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ji kan iyaye. Sannan kuma ya ce malam gargaɗi ke so da jan kunne ke so a musu akan maganar kallon bol. Ya ce wallahi su ba ƙananan yara ba ne, duk sun haura 50 ko sun kai shekara 50 amma.
To ka karanta mana kowa ya kada a ce ni na faɗa.
To assalamu alaikum warahmatullahi. Malam ya ce Allah ya saka malam da alkhairi ya ji kan iyayensa. Ya ce malam don Allah yana so a musu nasiha da jan kunne akan harkan kallon bal. Ya ce wallahi malam wannan abu ya zama musu masiba saboda yawan bibiyansu da suke yi ta hanyar kallo a gidajen kallo ko a wayoyinsu na hannu a mafi yawan lokuta maimakon askar. Kuma wallahi su ba yara ba ne, yawanci sun bai 50 baya, da haka suke neman malam ya yi ɗan nasiha da jan hankali. Sai tambaya ta biyu da suka ce suna so a yi bayani akan hukuncin yin sallah a wajen masallaci ta farilla bayan cikin masallacin bai cika ba. Waɗannan su ne abin da suke.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambayoyi guda biyu ne kuma daga su karanta dan na amsa su zan yi gaba. Batun sallah a waje masallaci bai cika ba, yin haka ba daidai ba ne. A wasu hadisan ma addu'a ce wacce annabi ya yi da kuma shi karan kansa sahun da yake maka addu'a mummuna. Mutane su bi Allah da abin da Allah ya yarda a bi shi da shi ba da son zuciyarsu. Ku fa sani idan wannan abun yanzu fom ne wadda gwamnati ta buga kuma ta ce a cika, duk wanda ya cika za a kira shi interview ko a bashi aiki ko a bashi abin da ake son a bashi. Na tabbata duk wanda ya samu fom ɗin zai yi ƙoƙarin cika shi akan yadda ya kamata. In kuma bai iya ba, to zai nemi masana su cika masa. Duk ibadan nan da kake yi fom kake cikawa kuma Allah kake aika, ba dole ne fom ɗinka ka cika shi daidai ba. Zai iya yiwa kuma in baka cika daidai ba wallahi ba za a karɓa ba. Saboda ba kai ne mai addinin ba, ba kuma kai ka shar'anta ma kanka addinin ba. Wanda ya shar'anta addinin ne ya turo addinin, ya turo mai koya maka addinin, mai addinin da ya zo da shi ya ce sallu kama ra'aytumuni, ku yi irin yadda na yi. Sai ka zo kai ba irin yadda ya ba, ya za a yi? Kai ma kanka faɗa, kada ka bi son zuciya. Kai ma kanka faɗa, ina gaya ma, kar ka bi son zuciyarka. Kawai sai ka zo ka tsaya, wanda ma ya shigo masallaci ga ƙofar sahu bai cika ba, sai ya tsaya a baya, amma ga inda zai shiga ya cika ta sahun yana cikin masallacin. Sai manzo Allah ya ce la salata limun faridin khalfa safi, babu sallah ga mutumin da ya yi sallah shi kadai a bayan sahu, alhali ga ƙofar da zai shiga ya cika. Kana cikin masallacin ma tukuna, ina kuma ga wanda ya tsaya a waje. Ko baka yarda da hadisin ba ne? Baka yarda ba ko? In baka yarda ba ne in na tafi sai ka ta surutanka wallahi, nan na san za ka yi. Sai kawai ya zo ya jiƙa mana aiki ya tafi.
To waye ce a tambaye ni? Ai ba ni nace a tambaye ni ba. Tambaya ta aka yi saboda ko kuka jika ma kanku aiki. Kuma wallahi abin da na faɗan nan, ko ka yi shi ko kuma na rantse da Allah, ko ranar tashin alkiyama sai Allah ya nuna maka hujja ce. Ka yi kawai shine zaman lafiyar. Sannan safun da ka ƙi ka cika shi, kana cikin masallacin, shi safun da ka ƙi ka cika, manzon Allah ya ce shi kuma bayan an idar da sallah sai ya ce, ya Allah, wannan da ya yanke ni, ya ƙi haɗa ni, ya haɗa safun da ni, ya ƙi haɗa, Allah ina roƙonka ka yanke shi daga rahamarka, kada ka sa shi. Safun ne yake wannan addu'ar. Shi ma ai ka ji ko? Ko shi ma baka ji ban sake maimaitawa? Na san ka ji. Sai kuma wani kana tsaye, shi kuma sai ya shigo a bayanka, sai ya zo ya toshe wannan ƙofar. Sai kuma safin bayan an yi sallah sai ce, wannan kuma da ya sadar da ni, ya Allah, ka sada shi da rahamarka. Kai kuma ga ka shigo ka ƙi ka cika ta. Ya jama'a, me yasa muke wasa da ibada? Sannan manzon Allah ya ce, Allah yana alfahari da ku a lokacin da kuka yi safu. Ya ce Allah ya fifita ku, ya fifita wannan al'umma. Ya ce ju'ila sufufana ka sufufin mala'ika. Ya ce safunmu an mun yi safu a masallaci kamar safun mala'iku, haka muke burge Ubangiji. Yanzu kai ka zo ka ƙi ka burge Allah, ya za a yi da kai? Jama'a, wannan harka ba harka ce ta abin da muka ga dama za mu yi, harka ce ta mu bi Allah. Kuma kwata-kwata wannan al'amar babu wata sallah da ake in ba irin asham ɗin ba, sallar da take kaiwa minti 20. Minti 20 da wuya, yawancinta minti 10, yawancinta minti 5, minti 7 an gama ta. Yanzu wannan shine ba za ka iya yi ma Allah da'a ba akan wannan, sai ka bi son zuciyarka. To ku yi haƙuri ku bi Allah. A yi haƙuri idan masallaci bai cika ba, a shiga a cika. Matsalar ko wani ya ce akwai zafi. To ai, kul naru jahannama ashaddu harran. Allah ya ce a gaya maka jahannama ta fi wannan zafin da kake ji zafi, ko ba ta fi ba? Ta fi, ka yi haƙuri. Sai mutumin da yake da larura shi ne kadai ake karɓan uzurinsa. Annabi ya ce wanda ya ciyo tafarnuwa kar ya shigo ko? To sai ya tsaya a waje. Shi yana da wani uzuri. Shi kama annabi cewa fala ya qarubanna musallana ko masjidina hadha, kar ya kusanci masallacin wannan. Wannan uzuri ne. Ko kana da wata cuta wanda mutane za su ɗauka, ko kana da wani abu mai wari wanda yake damun mutane, sai ka tsaya ka bi. Amma in uzurinka ya kauce to baka da uzuri. Lafiyar ka kalo ka zo ka tsaya a waje ba daidai ba. Sabu yana maka mummunar addu'a. Allah ya sauke. Sai harkar masu bol da aka yi magana. Shi sha'anin lahira, duk abin da ka sani wanda zai baka aljanna kyauta yawanci Allah yake yi. Kuma shi in ka bata lokaci a ciki iya darajar ka ce. Shi kuma abun duniya da abun da zai kai ɗan adam wuta, galibi sayansa ake, sai ka biya kuɗi kake yin zunubi. Yarinya dai ba za ta yadda kai zina da ita haka kawai ba sai ka biya. Kaga sayan zunubin kai, kuma wuta za ka shiga da kuɗi. Yanzu nan da muka taru ana karatu, manzo Allah ya faɗi wasu abubuwa kamar guda uku ko huɗu. Na ɗaya, ya ce mala'iku suna tare da ku. Na biyu, ya ce ya saukar da nutsuwa. Na uku, ya ba ku rahama. Na huɗu, ya sa mala'iku sun yi muku shimfiɗar fuka-fukensu kuna zaune a kai. Kun gane darajar ko? Kun gane darajar ba? Duk waɗannan daraja ce.
Na biyar shine tururuwa yanzu haka tana muku salati don kuna ɗaukan ilimi. Tururuwa a raminta. Kifi a ruwa yanzu yana muku salati, ko ka sani ko baka sani ba yana maka wannan. Daraja ce ko ba daraja ba? To shi babin bol shi kuma nawa ake biya? Shi wannan yanzu da aka yi ko kuma ba za ka ban ba. Don ba wanda zai ban sisi yanzu idan na tashi. Amma inda bol zan kunna to ba za ka shigo ka kalla ba sai ka biya nawa. Kuma da wuya dan an zo za a fara bol ku yi salati wa manzo Allah. Ina jin da wuya. Kuma da wuya dan an gama za a tashi a ce to bari a yi fatiha. Amma yanzu kuna jiran in na gama in muku addu'a. Haka ne? Sannan da wuya a nan yanzu ba mai iya magana sai ni, kowa ya nutsu saboda Allah ya saukar muku da nutsuwa. Da wuya a je kallon bal baka yi ashar ba. Duk da cewa kun ce ba yara ba ne ku, amma dai da wuya baka yi ashar ba kam. Dan yawanci shekaru wasu baya hana su ashar. Da wuya kuma ku yi ku gama ba a zagi juna ba. Wannan duk aikin lada ne? To yanzu sai an gaya maka shedan ya yaudare ka, ai ko ba a gaya ba ka san shedan ya yaudare ka. Ko ban gaya maka ba, na rantse da Allah ka san shedan ya yaudare ka. Tunda zaka zagi wani, kai wani ma tukunna, wani ne da yake buga ƙwallon a can wata duniya bai san da shi ba, zai ce number 17 da ya dan kaza ne. Ko kuma kana kallon ka ce ji shege ko ji dan banza. Kai, amma wannan Allah wa darasa. Ko ba haka ake ba ne kam? Manzon Allah ya ce ka saurara, akwai sautul ahmaq, sautin gabo. Kun san gabo ko? Akwai wawa a cikin mutane, akwai soko a cikin mutane, akwai sakare a cikin mutane, akwai dolo a cikin mutane, akwai gabo. Duk waɗannan sifofin waye yake son a siffanta su da shi? To annabi ya ce akwai aswatul ahmaq, sautin gabo. Aka ce waye ne? Ya ce shi ne yake ihu in an yi wasa. Ana yi ko? Jama'a ko ba a yi ne? Ba kwa ihu? To me aka yi? Me aka yi? An yi shiririta. Wannan sautin da yake cika gari, annabi ya ce shine saututtukan gabayen mutane wanda Allah ya rubuta su cikin wauta mara kana. Yanzu ɗazun nan na kai yara islamiyya zan koma. Da yake kun san akwai wani filin abu ta can ta wajen anguwar mu yake. Ni ina ta gabar da gurin. Naga an yi cicirundo ana layi, na ga wani kuma har da bindiga. Na ce yanzu akan wannan abun har da bindiga kuma za ka biya kuɗi na shiga ko? Kuma za a maka bulala in ka zo ba ƙa'ida. Za a bi ka da bulala. Kuma ba a yi ma annabi salati. Kuma ba wanda in an tashi zai ce ka Allah ya yi albarka ku tsaya a yi addu'a. Sai an gaya maka karab kana ai ka shagaltu, ko ba a gaya maka ba gai shagalalle ne. Almashghulu la yushghal. Sannan babu abin da Allah ya wasa a duniya kamar ɓata lokaci. Na rantse da Allah, kana ganin ka samartaka ko? Billahi allazi dama ce Allah ya baka a samartakar. Wallahi idan ta kubce sai kayi nadama. Allah ya rantsuwa da wallaili lokaci ne. Allah ya rantsuwa da walfajr lokaci ne. Allah ya rantsuwa da washamsu lokaci ne. Allah ya rantsuwa da wannahari lokaci ne. Lokutan ka kake batawa a banza. Kuma wallahi sai kayi nadama. Kai manzon Allah cewa yi har mumini in ya mutu sai yayi nadama. Aka ce ta yaya mumini zai nadama? Yace idan ya je ya ga irin ladan da Allah ya tanada da gidan aljanna, sai yayi nadamar da yayi aiki fiye da irin wanda yayi. Wanda ya bata ma kansa lokaci a duniya shi kuma sai yayi nadamar hasarar da yayi. Ya laitani, ya ciji yatsansa, lam attakhiz fulanan khalila, da ban riƙi wani bai zama abokina, shi ya ja ni muka je.
Laqad adallani, ya batar da ni, ya shagaltar da ni an zikiri, daga barin in zauna ne zikirin Allah, ya shagaltar da ni, ya ɗauke ni, ya kai ni yawon banza, ya kai ni kallon banza. Lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani an zikri, ya batar da ni, ya shagaltar da ni daga barin in tuna Allah. Wa kana shaytanu lil insani kazula, ya ce shaydan ne kam tabar da dan adam yake. Saboda haka ka sani lokacin ka kake batawa. Wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila. Ban halicci sama da ƙasa ba dan barna. Ma khalaqna as-samawati wal arda ma bainahuma la'ibin. Ban halitta sama da ƙasa dan wasa ba. Law aradna an nattakhiza lahwan, da muna nufin mu riki sama da wasa inji Allah. Da so muke ku ta wasa a bayan ƙasa. Lattakhaznahu min ladunna, da daga wajenmu za ku ga wasan. Sai kawai mu rinka sa muku sama tana rawa. Mun ga dama sai mu sa ƙasa ta yi rawa. To duk ranar da kaga ƙasa ta yi rawa ko ba za ka ji daɗi ba. Shi yasa ba mu yi dan wasa ba. Kuma wallahi ban kawo ka duniya dan wasa ba. Allah ya ce ban kawo ka dan wasa ba. Da haka ka sani kana yin abun da Allah ba dan shi yayi ka ba, kuma za ka je gunsa kuma za ka yi bayani. Ni dai ba ruwana. Ba ruwana. Saboda kada ka shagaltar da kanka da abin da duk ka san ba zai yi amfani ba. Lokaci da yake kure maka a rayuwa. Yanzu a ce ka shiga shekarun fasabbihi bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Ka shiga wannan shekaru, amma har yanzu ma'ana ka kai shekara 50, ka kai 60, shekarun da annabi da ya shige su, Allah ya ce kai ta tasbihi, kai ta istighfari dan lokacin ka yayi kusa. Fasabbih bihamdi rabbik, kai tasbihi, ka rinka subhanallah walhamdulillah, saboda waɗannan kalmomin suna cika sama da ƙasa, sun fi komai nauyi akan mizani in an zo auna ayyukanka. Tamla'u ma bainas sama'i wal ard, tana cika tsakanin sama da ƙasa, tana da nauyi akan mizani. Su za ka yi ta yi don ka yi kusan ƙaura daga duniya ka dawo wajenmu, aikin da annabi Allah ya sa shi. Amma yanzu kana da shekara 60, kana cewa kai ba yaro ba ne, kuma har yanzu kana ihu. Ai da mamaki da ta'ajjubi a ce an ganka kana ihu, ka yi ihu, ka daga kafa ka buga, a tafa, mai ya faru? Ka ce an sha bol. Kalle ni da kyau, kana ganin ya dace kai a rayuwarka? Wani ya zo ya cika da boko ya dame mu, kai na ce masa mu fa mun cika da Arabiya. Ba laifi ba ne kai boko, wadanni ma na je na dan taba dan kaɗan, ka gane? Amma dai wai kai ci alfahari da abin da ba shi ne ya kamata kai alfahari ba. Sai ya dan zanzaro kamar rake haka, sai ya daure kunkuminsa, sai ya tsaya haka wani abu da ce masa, ah, da Allah ni kam da alu an baki wauzal da ba sun iya kashashe mi'ara da ABCD, kai wanne kake son ka mutu a kansa? Ba za ka yi magana ba? Ba sun ke kashashe mi'ara a nan kake son ka mutu. Ba haka ba ne jama'a? A wajen dai musulmi kan koya ne, ba wancan din bai da amfani ba. To yanzu kai in an ce da ka mutu yanzu a irin wannan masallacin, a ce a masallaci ya zo yana karatu fa ya mutu, da kuma a ce wallahi ana buga bal ɗin nan kawai sai ya mutu. Ko kai da kake kallon bal din sai ka yi shakku akan mutuwarsa. Na rantse da Allah inda zaka faɗi gaskiya sai ka yi shakku. Kai ina mai yin bal din ya gaya mana tsakaninsa da Allah, ga wani yana bugawa ya mutu, ga wani kuma ya ce ashhadu an la ilaha illallah ya faɗi ya mutu. Dan Allah dan annabi kai wanne ne zaka fi ba da yaqini akan sa? Ba za ka yi magana ba? Na? Ba rantsuwa akan wannan. Saboda kowa yana son ya karɓi ransa a inda yake da kyau. To kuma mutuwa ya ci ta'til mautu bagta, Mutuwa tana zuwa fujua, zai iya karɓar ranka a ko'ina. Shi yasa aka ce kada ka yi sake, kada ka yi ganganci, kada kuma wato ka rinka ɗaukan komai da sauƙi. In Allah ya ce baya son abu misali, to ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka nisanci abu. Saboda haka kowa ya sani, ko mai zuwa kallon shi ma karan kansa ya sani shagalta ce. Ko mai kallon wallahi ya san shagalta ce, ya san shagaltuwa ne, ko shi mai kallon, sai dai in ba zai yi kansa adalci ba. Domin ya san da shi da wanda yake zuwa ya ɓata lokaci yammaci, kuma kun san babu lokacin da yake da muhimmanci a wajen Allah kamar bayan sallar la'asar, kuma duk lokacin ake yi, ya fi komai. Shi yasa ko rantsuwa ce aka ce za a zo a yi rantsuwa don tabbatar da haƙƙi, to ka ji tsoron lokacin da aka sa na bayan sallar la'asar, in kana da ƙarya za ta kama ka, don wannan lokacin yana da muhimmanci. Galibi kuma bayan sallar la'asar ake, haka ne? Ku ba ku iya sani ne, masu shirya muku abubuwan sun san abin da suke muku na muguntar addinin ku, amma ba ku sani ba ne, amma ribatan ku suke. Yanzu manzon Allah cewa yayi, wanda ya sallar asuba ya zauna yana ambatan Allah a gurin bai tashi ba har rana ta yi sha, sai ya sallah raka'a guda biyu, za a bashi umra, ladan umra za a bashi wannan zaman kawai. To amma ba ku ga mutanen BBC sun kama lokacin ba? Ko ba ku gane ba ne? Yaudarar ku suke fa. Wannan daidai lokacin yanzu asuba da take dawa baya, wani ma Allah Allah yake dan mai limamin su yake jan doguwar sura don ya fito ya ji Voice of America. An yaudare ka ne in baka sani ba. Daidai lokacin da Allah yake ba da ladan umra suka ɗauke. Idan ma baka gane ba. Ga wani can yana girgiza kai. Ina ganin kamar bai gamsu ba. Zo kai magana. Ka zo kai magana wallahi, ka ce baka gamsu ba. Ni dai na gamsu. Shi yasa wani ya ce wai shi baya son zuwa wajen wa'azi na, kuma in ya zo gaskiya sai dai ya zauna a baya, dan duk ganin da nake shi ba zan gan shi ba. Saboda kawai shi yana kallon kamar da shi nake magana. Na je ani ba da kai nake magana ko la, har kawai maganganu suke. So gaskiyar magana shine kada ku bata ma kanku lokaci. Ku yi abin da zai amfane ku. Wallahi kowa sai yayi nadaman wannan time din da Allah ya bashi a duniya in baka yi aiki na gari. Allah kuma ya sa mu gane. Eh, Allah ya sa mu gane. So ina ganin ya kamata mu tsaya a nan sai wato yadda Allah ya na amin amin. Da 160 ne ba za a same su ba. Saboda ni dama ban yi alƙawari ba, na ce da zan faɗi 21 kuma na faɗi 21, wannan kuma gaskiya sauran sayar da hali. Wannan shi ne gaskiyar magana. Allah Ubangiji ya muku albarka, ya mana albarka. Allah muke roƙo ya Allah wannan al'umma ka mata dace da wannan wata na Ramadan, da kuma samun wannan dare mai albarka, da kuma karɓar ibadarta ya Allah. Ya Allah, al'umma ku tana cikin wahala, tana cikin wahala. Al'umma da kuɗinta ta dawo matalauciya, al'umma da kuɗinta an riƙe mata, an hana ta kuɗin wasu mutane masu iko. Allah kuma mun san kana da iko a kansu, su ma ka nuna masu ikon ka ya Allah, ka nuna musu ikon ka ya Allah. Kana kishin talakawanka ya Allah, bayinka da kuɗinsu an riƙe musu, an kuma hana su. Mutum ya yi layi ya sha rana ya shiga kuma a bashi 5,000, kuma kuɗin nasa ne ba na gwamnati ba. Ke gwamnati, ke gwamnati, anya baki tunanin zaki gamu da Allah? Na rantse da Allah, manzon Allah ya ce duk wanda ya matsa mu al'ummata, annabi ya ce Allah shi ma ka matsa masa. Wannan addu'a za ta kama ku, ko ku gyara ko kuma wannan addu'a za ta kama ku. Annabi ba zai faɗi abin da ba daidai ba, za ta kama ko bayan saukar ku sai Allah ya kama ku in ba ku gyara wannan al'amarin ba.
Allah ka kawo ma al'umma sauƙi. Allah ka kawo ma al'umma sauƙi. Allah, waɗanda suka rasa ka ba su. Allah, waɗanda ba su da lafiya ka ba su lafiya. Allah, masu lafiya ka ƙara musu ya Allah. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su. Waɗanda suke da shi ka taya su riƙawa ya Allah. Ya Allah, muna miƙa ƙasar mu a hannunka, kai ne gwani, ba mu da gwani sai kai. Wannan Najeriyar sai kai ya Allah, babu wani sai kai. Allah, muna miƙa ta a hannunka, ka sama mata mafita. Bala'in da ya dame ta ka warware mata. Kashe-kashe da sace-sace, Ubangiji kai mai iko ne. In za su shirya ka shirya su, in ba za su shirya ba Allah kai ɗaiɗai da su ya Allah. Kwakwalensu yana hannunka ya Allah, kai yadda ka ga dama da su ya Allah. Ubangiji ka ba mu zaman lafiya, ka shirya matasanmu ya Allah, ka yi riko da kwakwalensu zuwa ga abin da zai musu amfani duniyarsu da lahirarsu. Masu karatu ka buɗa musu a cikinsu, masu sana'a ka taimaka musu ya Allah. Waɗanda ba su da aikin yi ka sama musu aiki ya Allah, domin kai mai bayarwa ne. Allah, akwai waɗanda ba sa cin abinci da yawa a wannan wunin ko kwana. Ubangiji kana da abin da zaka ciyar da su ya Allah, ka ciyar da su. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan malamanmu, ka yi musu rahama, ka warkar da marasa lafiyarmu ya Allah. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.